الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فلنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قل أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، 'yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Lahadi a farfajiyan wannan makaranta haɗi da masallaci, cibiya na yada addinin Musulunci a wannan ƙasa na Togo, babban birnin Lome, domin gabatar da nasiha a karo na biyu zuwa ga 'yan uwa maza. Na jiya cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala da yassarewarsa da ikonsa ya sa mun gabatar da nasiha mai taken fikihu da'awa inda al'anbiya huwa da'awatu ila tauhid. Asalin tushen da'awan da annabawa suka rayu a kai shine kira zuwa ga kaɗaitakan Allah shi ɗayan ɗaya, shi ɗaya wanda ba a haɗa shi da kowa. Wanda kuma insha Allah ta'ala a yau nasihar da za mu yi nasiha ce da za ta karkatar da akala zuwa ga magana akan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Nasiha da wa'azi mai taken da'awar sunna ba na matsoraci ba ne. Da'awar sunna ba na rago ba ne. Insha Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an yake faɗa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa la yahqiranna ahadukum nafsahu. Manzon Allah ya ce kada ɗayan ku ya walakanta kansa, kada ɗayan ku ya kaskantar da kansa. Kalu suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, Kaifa yahqiru ahduna nafsahu? Ya za a yi ɗayanmu ya walakanta kansa? Ya za a yi waninmu ya wulakanta kansa, ya kaskantar da kansa? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, za a wayi gari yara amran lillah alaihi fihi maqal. Mutum ne za a wayi gari zai ga wani umarni daga wajen Allah Maɗaukakin sarki wanda ya kamata ya yi umarni da wannan abun, ya faɗi wannan abun. To amma sai a wayi gari tsoro da kuma wato ainihin tunanin me zai je ya kawo wanda shi yake tunani sai ya sa yi shiru. Thumma la yaqulu fi, ba zai faɗi komai akan wannan abun ba. Yana ganin barna ne a anguwansu ko a cikin society da yake rayuwa ko a gidansu ko matarsa ko ɗansa, yana ganin barna. Ɗansa yana aski wanda bai dace ba, ya aske gefe ya bar gefe. Gashi ya san manzo Allah sallallahu alaihi ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil kaza'i. Manzo Allah ya hana mutum ya bar gashinsa, ya aske gefe ya bar gefe, ya yi aski irin na banatole, aski irin na mutanen banza, amma ba zai yi masa magana ba. Yarsa yana gani tana sa attachment, tana ɗauko gashi irin na kafurai tana sawa, amma ba zai yi magana ba. Yana ganin barna a titinsu, yana ganin barna a layinsu. Ta yiwuwa ana sai da ƙwaya, makwabcinsa na sai da ƙwaya, yana sai da kayan maye, gayu suna saya, amma ba zai iya magana ba. Kaga abin da ya cancanta ka yi magana a kai, sai ka yi shiru. Saboda fa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki zai gaya masa ya yawmal qiyama, ranan alqiyama, Allah zai ce masa: ma manaka an taqula fi kaza wa kaza? Me yasa baka ce kaza da ake ba daidai bane? Me yasa a gidanka baka hana kaza ba? Me yasa ɗanka baka hana shi kaza ba? Me yasa abokinka yana neman mata baka masa nasiha ya bari ba? Fa yaqul, sai ya buɗe baki sai ya ce: khashiyatun nas. Ya Allah, ina yin haka ne tsoron mutane, ina tsoron kar mutane su ce kai ka fiye magana, kai ka fiye tsanani, anta mutashaddid fil aqida, anta mutashaddid fit tauhid. Ina tsoron maganar mutane. Fa yaqul, sai Allah madaukakin sarki ya ce masa: fa iyaya kunta ahqqa an takhsha. Allah zai ce masa: ai ni yafi cancanta ka ji tsoro na, ba ka ji tsoron mutane ba. Saboda haka yayin da ake kira zuwa ga sunna, yayin da ake kira zuwa ga tauhidi, yayin da ake so mutane su gyara ayyukansu, ba a jin tsoron kowa sai Allah. Ba a jin tsoron kowa sai Allah. Ke sa arama Allah madaukakin sarki Alqur'ani mai girma ya faɗa: inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Na'am, ba sa. Muhalli shahid shine wa lam yakhsha illa Allah. Bayin Allah na ƙwarai ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Saboda haka lokacin da ka zo ka za ka yi wa'azi, za ka yi wa'azi akan malaman tsubbu, sai ka koma kana tsoron kada a tura maka aljanu da sauranka. Malamin sunna baya tsoron kowa sai Allah. Lokacin da ka zo kake so ka yi wa'azi akan mutane su gyara ayyukansu, ba ka koma kana jin tsoron me za su faɗa. Duk abin da za su faɗa bai sa ka canja. Saboda haka walam yakhsha illa Allah, bayin Allah na ƙwarai, malaman Allah ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Shi yasa Allah ya yabe su: innama yakhsha Allah min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce wanda suka fi kowa tsoron Allah, suka fi kowa kusanci zuwa ga Allah, su ne malamai.
Wasu irin malamai? Malamin da ya kasance da Allah ya gadar masa da Alƙur'ani, sai ya ɗauki Alƙur'ani domin ya aiki da shi. Summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Na'am.
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Na'am. Na'am.
ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Allah ya samu a cikin su. As-sabiqun bil khairat sune waɗanda idan Allah ya ba su littafi, Allah ya ba su Alqur'ani mai girma, to sukan yi ƙoƙari su yi aiki da shi a babin da ya dace. Malami baya zama malami na Allah sai an wayi gari duk abin da zai aikata shi yana tunani akan manhajin alkitabu was sunna. Yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa idan aka samu malami ya zamo matsoraci, malami ya zamo bai jin tsoron Allah, to babu shakka an shiga uku, al'umma za ta iya lalacewa sosai. Wama afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Wa'anda suka ɓata addinin musulunci, suka ɓata wa mutane addininsu, su ne suwa? Su ne masu mulkin da ba sa jin tsoron Allah, sannan kuma malamai waɗanda ba sa tsoron haɗuwansu da Allah. Shi yasa a mafi munin misali, Allah Maɗaukakin sarki yana cikin misalai da ya buga mafi muni akan malami amma da baya jin tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Na'am, walau shi'na.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Na'am.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Na'am.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Misali basit, Allah Maɗaukakin sarki ya ce watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawin. Allah ya ce karanta musu misalin malami wanda ya bi hanyar shaidan, shine Bal'ama bin Bahur. Allah yake buga misali a kansa. Bal'ama bin Bahur malami ne cikin malaman da suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A lokacin da Annabi Musa ya taso zai shiga wani gari domin yin wa'azi, sai gashi mutanen garin suka haɗa kansu, suka ziga Bal'ama bin Bahur, ya san ismullahi al'azam, akan ya roki Allah, Allah ya tunkuɗa Annabi Musa kada ya zo gare su. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya buga mummunan misali a kansa. Allah ya ce fa masalu ka masalil kalbi, misalin sa kaman misalin kare ne, in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. In ma ka bashi, in tahmil alaihi yalhas, in ka bashi zai zo yana nishi yana fitar da harshe. Wa in tatruku yalhas, in ma baka bashi ba zai yi nishi ya fitar da harshe. Abin nufi yana tare da mummunan rayuwa, rayuwar da bata da amfani. Saboda haka ya ƴan uwa ahlus sunna, matasa masu tasowa, ku tsaya tsayuwan daka, ku yi riko da tafarkin malaman Allah waɗanda ba su tsoron kowa sai Allah. Allah shi kaɗai ake tsoro. Shi yasa Imamu Ahmad ya rawaito hadisi a cikin Musnad da yake cewa ala yamna anna ahadukum rahbatan nas, yace manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kada in samu ɗaya daga cikin ku tsoron mutane ya sa ya ƙi an ya ƙula bi haƙƙin, ya ƙi faɗin wata gaskiya da ya sani, a cikin gidansa ne, a masallacinsu ne, a makarantansu ne, a kasuwanku ne, tare da mijinki ne, ka faɗi gaskiya.
Yace iza ra'ahu, idan ka ga wannan gaskiya ka faɗa, in ka gani ka faɗa. Fa innahu, ya ce saboda idan ka faɗi gaskiyan ba zai sa a matso maka da ajalinka ba. Sannan wala yuba'id min rizqin, ba zai sa a nisanta maka arzikinka ba. Akwai wanda yake tunanin a yau idan ya fito ya kama wa'azi akan aƙida da sauransu, to ba mamaki harkansa zai samu matsala, ya ɗebo faɗa da mutane. Da a cika masallaci ka musu wa'azi na aure, gwanda mutum biyar su zauna a masallaci ka gaya musu tauhidi. Wannan shine da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce ba wanda ya isa ya riƙe arzikinka an ya kula bi haƙƙin saboda ka faɗi gaskiya, aw ay yadhkura bi azimin, ko kuma dan ka faɗi girman Allah da shi kaɗai ya kamata a bautawa. Akwai annabin da cikin annabawan da suka gabata wanda mutanensa suka kashe shi, suka danna shi a rijiya, kuma suka ɗauko dutse suka ɗaura akan rijiya. Saboda haka da'awar sunna, karantar da sunna, karantar da al'umma ba na matsoraci ba ne, ba na rago ba ne ba. Idan ana da'awar sunna ba a tsoron kowa sai Allah, ba a tsoron malaman tsubbu, ba a tsoron mai tammaye, ba a tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Shi yasa Allah ya bi mu alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Na'am, wa qalu
فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Su bayin Allah na ƙwarai masu ƙoƙarin kawar da mummunan aiki su tabbatar da kyakkyawan aiki, idan aka ce musu ga jama'a sun taru a kanku, ga wasu tawaga sun haɗu a kanku, zadahum imana, wannan imani yake ƙara musu, ba sa komawa da baya, ba sa ja da baya. Wa qalu, sai su ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah shi kadai ya ishe mu, Allah ya zame mana ginshiki shi kadansa. Saboda haka ya ƴan uwa matasa masu da'awa, ku tsaya akan da'awar sunna, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani da mummunan aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la ta'murunna bil ma'ruf aw la ta'awunna 'anil munkar aw la yusallitanna 'alaykum shirarakum fayad'u khiyarakum fala yustajaba lakum. Manzo Allah ya ce ko dai ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ko ku yi hani da mummunan aiki, ko kuma Allah madaukakin sarki ya jarabce ku, ko Allah madaukakin sarki ya jarabce ku da mutanen banza a matsayin shugabanni a kanku. Fa yad'u khiyarakum, mu'minan cikin ku da su yi addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yustajaba lakum, ba za a amsa muku ba. Saboda haka umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki abu ne wanda yake kan kusan al'umman musulmi gaba ɗaya, al'umman musulmi bisifa amma, duk da cewa akwai wanda yake iya zama fardu kifaya a kansu, kamar yadda Imamu Nawawi yake ishara, yake cewa umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki fardu kifaya ne akan wasu. Sannan wajibi ne ka yi dubi da umarninka da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aikin da za ka yi ba zai haifar da barna ba. Kana so ka hana shan giya ne, mutum ne ka kama shi na sai da giya, ko ka kama shi yana mene, yana shan giya, sai ka je garin hukunci kuma ka buge shi sai ya mutu, kaga ka haifar da barnan da tafi ƙarfin wannan. Barawo ne aka kama a cikin anguwa, ya saci agwagwa ko ya saci akuya, kuka irke shi sai ya mutu. Hani da mummunan aikin da kuka yi ya fi barna akan kisansa, saboda rai kuka kashe. Ina ba ta an gane. Sadaka ko da a cikin ƙasa akwai wani yanki wanda yake ba musulmai ba, idan sun kama ɓarawo kashewa suke yi, ku musulmai ba a ba ku lasisin ku kashe wani ɓarawo ba. Ina ba ta an gane. Sadaka ɓarawon da ka kama shi ya sata maka akuya, ka ƙwace akuyanka, Sai ka miƙa shi wa hukuma, sai ka kauce. Ba ku dinga dukansa sai ya mutu ba. Amma yana da bambanci mutum ya tsallaka gidanka da makami na kisa, ko ya tsallaka gidanka da wuƙa, yana zuwa ya saiti daidai wajen baccinka kawai ya je ya fara cakka wuƙa akan wajen nan, kai kuma ka shiga bayan gida. Yayi rashin sa'a, ashe me ya samu? Ashe ya samu fulo ne da bargo. Kawai sai ka fito ka gan shi da wuƙa yana kan cakkawa akan me? Me ya zo yi? To a nan wajen sai ka jira? Yawa, kaga idan da sandanka a gefe sai ka jirge shi. Wannan da bambanci. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana: man qatala duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka zo aka kashe shi saboda kare mutuncinsa ko kare ransa, to babu shakka yayi shahada. Amma haka kawai ba ku da lasisi dan kawar da barna ku kashe barawo haka kawai, musulunci bai ba ku wannan daman ba. Ina ba ta fahimta ai. Saboda haka umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki wajibi ne ya zamo gwargwadon abin da ba zai iya zama barna ba. Duk abin da zai iya zama barna, to dole ne ya kasance wato ainihin al'ummar musulmi su dubi babin da ya dace wajen kawar da shi. Riko da hannun mai barna kusan wajibi ne akan al'ummar musulmi gwargwadon abin da za su iya. Dalili, Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Nu'man bin Bashir da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: masalul qa'imi fi hududillah, ya ce misalin wanda yake tsayuwa akan iyakan Allah, mai kiyaye dokokin Allah, wal waqi' fiha, da misalin wanda yake kutsawa wajen ƙetare iyakan Allah, ya ce kamar sali qaumin, kamar misalin mutane ne, wasu tawaga ne wa'inda istahamu ala safinatin, suka samu kansu a cikin jirgin ruwa, fasara ba'duhum a alaha, wasu sai suka hau saman jirgin ruwan nan, wa ba'duhum asfalaha, wasu suna kasanta. Saboda haka wayanda suke sama sai sun sauko, wayanda suke kasa kai sai sun haura su ebi ruwa kafin tukunna su amfani da shi. Amma wayanda suke sama suna iya eba saboda suna saman jirgin ne. Wa kana alladhina fi asfaliha, manzo Allah ce wayanda suke kasan wannan jirgin ruwa, iza staqu min alma'i, wato ani marru ala min fawqihim, idan suka tashi shan ruwan nan sai sun haura kan waɗanda suke sama, sai su je su ebo ruwan kafin tukunna su sha. Faqalu, sai suka ce: law anna kharaqna fi nasibina kharqan, suka ce ina ma tunda mu ƙasa namu ne, sama naku ne, me zai hana mu fasa jirgin ruwan nan ta ƙasa, sai ya koma muna eba ruwa ta ƙasa? Kaga ba sai mun zo muna damun ku ba, babu wani maganan disturbance kenan. Walam wato ainihin nu'addi min fawqina, ko walam nu'addi fi fawqina, ba tare da mun cutar da waɗanda suke saman mu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa in tarakuhu, idan da za su bar su su fasa jirgin ruwan nan ta ƙasa, dan gadaran kai kana sama, abun nufi inda za ka bar yaro dan makwabcinka ya fara shaye-shaye, dan gadaran kai ɗan kaɗan makaranta ne, ba za ka yi magana ba, ba ruwanka da ɗan gidan Malam Tanko da ɗan gidan Malam Sale, babu ɗanka a ciki, sai ka ja baki kai shiru. Sun fara sace-sace, kai shiru. Sun fara askin 'yan iska, kai shiru. Ka ɗauke su ka biya musu kuɗin makaranta ka kai su, kaƙi, kuma kana da hali. Ka ja bakin ka kai shiru dan gadaran kai ɗanka ɗan makaranta ne. To ba fara ka sha ba. Manzo Allah ya ce fa in tarakuhum, inda za su ba su, wa ma aradu, da abin da suke nufi, halaku jami'an, dukkanin su za su halaka. Idan aka fasa jirgin ruwan ta ƙasa, ruwa ya shigo, na sama zai tsira? To misalin haka ne lokacin da kake ganin barna a cikin society ku, kana ganin barna a environment ɗin da kake rayuwa, yara ba sa zuwa makaranta, ba ruwanka. Yara sun fara sase-sase, ba ruwanka, ba ruwanka. Tunda kai.
Ɗanka ɗan makaranta ne, ba ruwanka. To fa ka sani, kafin ka ankare, ɗanka ɗin nan ɗan makarantan nan, sai ka gan shi shi ma da karan tabansa. Me ya dalili? Saboda amininsa makwabcinka yana sha. Sai ka kasa gane ta ina ya koyo shaye-shaye, saboda ka kame hannunka, babu ruwanka da ɗan makwabta. Saboda haka ya ƴan uwa, barna ba a barinta a cikin al'umma. Kowa na tashi ne yayi maganin ta gwargwadon abin da zai iya. Saboda haka manzo Allah yake faɗa, wa in akhadhu ala aidihim, manzo Allah yake inda za su yi riko da hannuwansu, najau wa naju, za su tsira su ma su tsira jami'an gaba ɗayansu. Amma idan suka bari suna ganin barnan suka ja bakinsu suka yi shiru, lokacin da barna take yawo a cikin gari, ana yawo a yi wa'azi a nan anguwan, a ce ana da wa'azi a kaza, sai ka kame hannunka ba ruwanka. To babu shakka ka sani idan fitinan ta zo ba za ta tsaya a kanka ba kai kai kadai. Musamman malami, duk wata barna in ta bayyana, hakki ne akan malami, ba zai yi shiru ba. Saboda hakidan Ahlus sunna ba ma shiru idan mun ga barna, ba ma shiru in mun ga barna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. Idan barna ta bayyana, malami na ganin yayi shiru, to Allah ya tsine masa albarka. Saboda haka dole ne malami ya tashi yayi magana gwargwadon abin da zai iya, kawar da barnan gwargwadon abin da zai iya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana, waltakum minkum umma.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Kuntum khayra ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Jayyid.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Wayannan ayoyi guda biyu suna nuni ne akan mu tashi mu yi kira gwargwadon abin da za mu iya. Kar ka ce dole sai ka haddace Qur'ani, kar ka ce sai kana da hadisai da yawa, a gwargwadon abin da zaka iya zaka yi. Waltakum minkum umma. A cikin gidanka ya kamata ka zamo kana mene? Kana wa'azi in ta kama, kuma kana raddi. Haka ne sosai yawa, saboda zama a cikin gida dole wani lokaci mata sai da raddi. Ka san kai rayuwar ma gaba ɗaya ma ai sai da raddi. In baka raddi akan man gyaɗa, malam, za a zauna lafiya? In baka yi raddi akan manja ba, za a zauna lafiya? In baka yi raddi akan shinkafa ba, za a zauna lafiya ne? Akwai lokacin da sai ka yi raddi akan man gyaɗan gidanka kafin tukunna mene a yi maka tattali yadda ya dace. To haka ne, haka mata dole sai da raddi wa yara. Kar ku mai da 'ya'yanku kuna shinshinan su kamar turare. In yaro ya laifi a hukunta shi. Kuskure ne, kuskure ne ki buɗe ƙofan da ɗanki zai raina abokiyar zamanki, dan kin buɗe lasisin saya wa kanki raini matakin farko. Duk yadda ta kai da kishi a tsakaninku, yadda ta kai da kishi a tsakaninku, ku kare ke da wa ke da kishiyarki, amma kar ki bar yarki ta shiga. Wannan sirri ne wanda ba za ta iya ganewa ba sai ranar da aka kawo mata wata tana gidanta, ita ma za ta san sanadin faɗa. Faɗa ne wanda ba zai kare ba yawa. To amma basiranki zai toshe a yayin da ne kika bari yarki kike saka ta a cikin faɗan cikin gidanki. Kin kasa, sai ta tsare miki kenan. Yayin da ta tafi nata gidan kuma zai tsare miki a lokacin? So saboda haka mata dole ku dinga kawar da barna gwargwadon abin da za ku iya. Dole yarki ya zamo kina tambayanta a babin tarbiyya. Kin ganta da takalmi sabo, tambaye ta ina ta samu. Kin ganta da mene, da abun hannu, tambaye ta ina ta samu. Sabon hijabi ina ta samu? A baya dogo ina ta samu? Kin saya mata? Babanta ya saya mata? Ta ina ta samu? Dole ne ki bincike akan wannan babin tarbiyya. Dole ki sa idanu akan wannan. Bayan kin yi addu'a, dole ki sa ido. Sai ka ji mutane suna cewa sai addu'a, kuma ba sa addu'a, ba sa yi. Nana Maryam.
Lokacin da Annabi Zakariya ya shiga zuwa wajenta, tambayanta yayi. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Na'am, qala.
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Na'am.
قالت هو من عند الله.
Na'am.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Annabi Zakariya an bashi rainanta ne, saboda haka kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga inda take bauta, sai ya ga wani kalan abinci wanda bai dace da wannan lokacin ba. Sai abun yake bashi mamaki. Ya san tana da tarbiyya, ya san yarinya ce mai tarbiyya, kuma Allah madaukakin sarki na tsare da ita. To amma duk da haka sai tambaye ta, anna laki haza? Ta ya aka yi kika samu wannan? Ke yanzu kina tambayan yarki idan kin ganta da sabon littafi, anna laki haza, ina kika samu wannan? Sabon takalmi, anna laki haza. Hijabi sabo, anna laki haza, ina kika samo wannan? Waye baki? Waya sabo, anna laki haza, ina kika samu waya? Anna laki haza, ina kika samu wannan? Dimil a hannunta, anna laki haza, ta aka ta samu? Kina tambaya? Ke wace irin uwa ce? Anna laki haza? Sai ta ce huwa min indillah, ta ce daga wajen Allah yake. Annabi Zakariya ya sani. Ta yau da yarki ba ta da imanin da za a saukar mata da waya daga sama, dole da gaddin da ya bata. Yawa, kuma ki tambayi kanki, kallon da kike mata shi yake mata? Ya kai ya bata waya, wayan 100,000, a lokacin da matasa ba sa iya kyautan dimil wa iyayensu. Ke ma fa kina da yaro namiji. Ka san wani lokaci ni ina nakan kasa gane tunanin iyayenmu mata. Yau idan kina da matashi a gidanki, ɗanki, idan ba Allah ya sa na da tarbiyya na da tausayi ba, kafin ki samu dimil a hannunsa, dan Allah da ya kike yi? Da haka za a matse shi ya bayar, yana gunaguni zai bayar. Sai mai tarbiyyan gaske wanda zai iya kashe wa uwarsa dimil, ko ya iya kashe mata zanin da ya kai kusan jaka 50 ya saya ya bata. Amma zai iya ɗaukan wayan jaka 70, 80, 100 ya saya wa budurwa. Ke fa da ke kika ci kashinsa, kika ci fitsarinsa, kika yi komi, amma fitan jaka 5 a wajensa da haka yake fita. Amma wancan ya bata kayan nawa? Jaka 100. Ba fa matarsa ba, bai auro ta ba. Yi tunani mana, zai yiwu a wanye lafiya ta? Saboda haka ki koyi anna laki haza, ta ina kika samu wannan wayan? Li'anna sama'a la tumtir alhawatif. Sama ba ta ruwan Android, sama ba ta ruwan smartphone, sama ba ta ruwan iPhone, sama ba ta ruwan mene, Tecno, Samsung, Infinix. Sama ba a ruwan Infinix daga sama. Anna laki haza, tambaye ta, ta yaya aka yi kika samu wannan? Sai ta ce idan tana da tarbiyya, kafin a zo neman ta har a kai maza a bata wani waya, ya kamata ta sanar da iyayenta. Duk namijin da ya zo aka haɗa shi da baban, ya ce masa fito, ya ce ana yayyafi, to sai ya sallame shi. Eh, sosai malam, shine yawa. So saboda haka mata, ku koyi tambayan ƴaƴanku, anna laki haza, akan abin da kika gani. Sabon abun hannu, anna laki haza. Takalmi, anna laki haza. Ta yi bayani me ta ina ta samo abun. Wannan formula ce mai ƙarfi wajen tarbiyya. Binciken gidanka, haka matanka. Matarka da sabon zani baka saya mata ba, tambaye ta anna laki haza, karka zaza hutu ne a wajenka. Sabon hijabi baka saya baka tambaye ta, ta ina kika samu wannan kayan, waye?
Ta je ta sayi kayan hannu, kayan sata ne a wajen wata jakadiya, kana zaune a zo a yi sama da ita. Shine. Amma ka bincika gidanka ne, dole ne ka yi bincike me ke shiga gidanka, me ke fita. Wajibi ne wannan akan ka. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka ta ce huwa min indillah, wannan daga wajen Allah yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda yake so ba tare da mene ba, a tare da lissafi ba. Saboda haka umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki wajibi ne gwargwadon iyawanmu. Duk da cewa Imamu Nawawi yana da wani bayani mai kyau da ke faɗa kan cewa akwai waɗanda idan umarninsu da kyakkyawan aiki da haninsu da mummunan aiki zai iya zama fitina, shiru ya fi shi. Kamar mutumin da ba shi da ilimin da zai iya isar da saƙo. Amma wannan umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki wajibi ne a cikin gidanka, akan ɗanka, akan matarka. Wannan ba wanda zai ɗauke maka, kai da ka yi abinka. Shi yasa kuskure ne ka auro mata amma ka bari wai babanka ne zai tafiyar da matan a cikin gida. Shi wa ya tafiyar da nashi matan? Ran da babu shi ba za ka iya zama da mata ba kenan. Ha? Hakkinka daban, hakkin mahaifinka daban, hakkin matanka tsakaninka kai da kai daban. Allah ya gane da mu. Ƙarƙashin wannan aya da Allah madaukakin sarki yake faɗa, wato ainihin akan kadiyan mutanen ashabu sabt, limata izuna qauman qauma Allahu muhlikahum aw mu'adhibahum azaban shadida, qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Suke cewa a ciki, a ƙarƙashin wannan ayan akwai istinbati wanda za mu cire mai kyau na bayani akan cewa idan har nasiha zai iya zama matsala, akwai inda ake so ka kame yafi alkhairi. Ba dan komi ba, suka ce istidlali da hadisan da suka tabbata cikin Abu Dawud da Tirmizi, wanda Imam Nasa'i ya rawaito su, da yake yin ishara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Salaba yake fara yake cewa, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin ayan ya ayyuhan nasu alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idha ihtadaytum. Sai ya ce amma abin da manzon Allah ya gaya mun shine, na tambaye shi yaya za a yi lokacin da barna yawa a cikin mutane. Kala sai ce bal itamaru bil ma'ruf wa antahu anil munkar. Yace ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani da mummunan aiki gwargwadon iyawanku, hatta iza ra'aita shuhan muta, sai dai idan ka ga bakin rowan da ake wa biyayya, wa hawan muttaba, da kuma son zuciya da ake bibiya. Yace wato ainihin wa duniya mu'athira, kaga mutane suna duna tasirinsu akan neman duniya, shi ya fi cancanta a gare su akan neman lahira. Wa ijabu kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi, kaga mutum kowa yana ƙoƙarin ra'ayinsa ita ce yake karewa ba addini ba. To ya ce to a wannan lokacin, to idan kaga wannan, fa alayka bi nafsik, manzo Allah ce to ka kame da kanka. Wada anka amral awam, ya ce ka daina kiran sauran mutane, ka takaita da kanka, saboda duk abin da zaka yi mutane ba za su fahimta ba, fitina zai zame ma. To amma wasu cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam al-Qastallani ya ishara akan wannan, ya ce wasu daga cikin, da yawa daga cikin sahabban Annabi Muhammad sun yi magana ne wannan sai yakunu fi akhir zaman, wannan ƙarshen zamani ne zai faru. Saboda haka lokacin kamewa, ka je ka yi digiri a ulumul hadis, ka yi masters a ulumul hadis, ka yi PhD a ulumul Qur'an, kuma ka zo kawai sai ka zauna a Lome dirshan, ba wa'azi ba komi, sai dai kawai kana neman aikin yi, kana ɗan kasuwancinka. Gaskiya baka sauke nauyin da yake kanka ba. A wannan yanayin ka ce kawai saboda ai hayaniya ne, kai baka son hayaniya. Kira zuwa ga addini ne hayaniya? A fita da awan shine hayaniya? So saboda haka ba ka da hujja. Saboda haka matasa waɗanda suke da ƙoƙari wajen karantarwa, ku tashi ku yi karatu, ku karantar, ku cire tsoro. Kamar yadda jiya na yi magana, da'awar sunna ba na matsoraci ba ne. A cire tsoro, a cire kwaɗayi, a dogara ga Allah. Insha Allah ta'ala Allah zai fatahi mai girman gaske. A kuma daina tsoron talauci. Eh, a daina tsoron talauci. Malamin Ahlus sunna baya tsoron talauci. Yawa, baya taba tsoron talauci. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Saboda haka.
Ishara da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam yayi akan wannan. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu sani umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki kusan abu ne da ke kanmu wanda ya kamata mu tsaya. Mata su tsaya su toshe barakan da yake ta ɓangaren su, maza su tsaya su toshe barakan da yake ta ɓangaren su. Kowa yayi aiki gwargwadon imaninsa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman, inji manzon Allah. Duk wanda ya ga barna ya kawar da ita da harshensa, in zai iya ya kawar da hannunsa, idan ba zai iya ba ya kawar da harshensa, in ba zai iya ba ya kawar da ni da zuciyarsa. Amma baka sani wannan shine mafi raunin imani. Manzo Allah ya ce al-mu'minul qawiyyu ahabbu ashaddu ila Allah min al-mu'min da'if. Mumini mai ƙarfin zuciya wanda bayi da tsoro, mai karantarwa, ya tsaya tsayuwan daka, Allah ya fi son sa akan mumini mai lankwalanko. Mumini mai lankwalanko yawa, to wancan Allah ya fi son sa. Saboda haka mu tsaya tsayuwan daka akan addini. Ka tsaya kai addini dan kanka, ka tsaya kai addini dan kanka. In ka tsaya kai addini, Allah madaukakin sarki to sai ya baka daidai abin da zaka iya ci a rayuwarka, kuma ka zauna lafiya tare da kowa. Ka daina ɓata lokutanka mafi girma ka kaɗar da su a wajen neman duniya kawai. Dinga tunawa da lahirarka. Ya zamo a sati kana da lokacin da zaka je wajen karatu. Kar ka ɗauki rayuwar inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya jahilun fil akhirah. Manzo Allah ya ce Allah yana fushi da mutumin da ya zama malami ne akan duniya amma jahili ne a lahira, bai san komi ba. Sakhabun bil aswaq, ya iya entertainment din customers. Jifatun bil laili, in ya je ya gama kana da wajen neman kuɗi da daddare sai ya zo ya kwanta kamar mushi. Amma himarun bin nahar, yanda ka san jaki haka yake wajen neman kuɗi. To ka dubi rayuwar da yawa daga cikin wasu cikin al'umma. Ka nemi promotion, promotion kenan ko kuke ce masa? Eh, to ka nemi promotion akan karatun Qur'anin ka. Ka gudu a makarantar Islamiyya a Lome tun kana tabara, yau shekaran ka 30, tabaran nan baka taɓa neman ƙari ba. Tabaran ma babu ko? To amma inda za a ce maka ga ƙarin jari na naira miliyan 1 da aka karɓa, me yasa kake son promotion akan me? Akan jari, amma baka son promotion akan can. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu runtuma mu koma zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'azara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah yake hanzari ma duk mutumin da Allah ya ranta masa rai har ya kai shekara 60, Allah yanke maka hanzari. Saboda haka mu tsaya mu yi addini dan kanmu, mu yi umarni da kyakkyawan aiki iya iyawanmu, mu yi hani da mummunan aiki gwargwadon iyawanmu, mu ji tsoron Allah, mu riƙe hakkin matanmu, mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan addini, mu tsaya akan sana'ar mu, mu tsaya da kafar mu. Allah madaukakin sarki sai ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah yake faɗa walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Wa idhan la'atainahum min ladunna
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Wala hadainahum
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Wannan kenan. Saboda haka wasiyata ta ƙarshe ga al'ummar Lome masu karantarwa da sauransu gaba ɗaya, Allah yana faɗa wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Matasa na Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum.
الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
‘Yan mata, ku ji tsoron Allah. Wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mata, ku ji tsoron Allah akan mazajenku, ku ji tsoron Allah akan bibiyan matsafa, ku ji tsoron Allah akan bibiyan wasu masu saida, masu cire mayu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya tashi ya dogara ga Allah. Dogaro ga Allah shine maganin wayyo Allah. Ki tsaya ki nemi kariya a wajen Allah. Ba wani abun da sarkin mayu zai iya miki, bai isa yi komi ba.
Allah madaukakin sarki shi ke maganin kowa. Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Dukkanin wanda ya zo da wani abun da ya saba wa shari'a, ba a bin sa, ba a masa biyayya, kowaye shi. Ana biyayya wa Allah ne.
وإياك نستعين.
Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah shi kadai ake nufata da buƙata. A shari'a ba mu da maita. Maita shirka ne, maita kafirci ne. Saboda haka sarautan maita ba sarautan musulunci ba ne. Saboda haka ya kamata mutum ya tsaya ya bi Allah domin ya dogara ga Allah. Allah madaukakin sarki shine wanda zai isar maka akan dukkanin kowa. In kun dogara ga Allah, to Allah zai tsare ku. Fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Qul lan yusibana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Huwa maulana, huwa maulana, huwa maulana, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu. Allah shine wanda yake majibincin kowa. Wa idza maridtu fa huwa yashfin.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Idan baka da lafiya, Allah zaka kai ƙara zuwa wajensa, ba wajen sarkin mayu ba. Wajen wa zaka je?
Allah.
Wajen Allah. Allah madaukakin sarki shine amman yujibul mutarra idza da'a.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahun Allah.
أإله مع الله.
Ba mu da kowa sai shi.
ما تذكرون.
Allah shi kadai ne. A ilahun ma'allah? Kuna da wani alome bayan Allah? Shi kadai muka dogara da shi, saboda haka shi ake nufata da buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.